Assalamu alaikum, ladies and gentlemen, barkanmu da dare. A wannan bidiyo ɗin ina so in nuna mana yadda za mu dinga amfani da font, ko in ce yadda za mu ɗauko font, mu downloading nashi, sannan kuma mu buɗe shi, mu kawo shi cikin application namu na PixelLab. So idan mutum na son ya downloading na font, zai buɗe Chrome browser nashi ko duk wata irin browser ɗin da yake amfani da shi, ko Opera ko wani abu, sai ya rubuta dafont. Kuna gani, dafont.com, dafont.com. Da zaran ka rubuta wannan, sai ka danna search. To da zaran ka danna search, zai kawo ka nan kai tsaye. Kun ga a nan ga font nan kala kala, so ba su kaɗai ba ne. Idan kana so, idan akwai font ɗin da ka gani a wani guri kana son ka ɗauko shi, za ka shiga nan search, ga search nan, za ka rubuta sunan shi kai tsaye, za ka ga ya nuno ma shi. Misali in rubuta fake serif, sai in ka rubuta sunan sai ka danna search. Kun ga ga fake serif ya fito. Idan za ka yi download, ga alaman download nan da za ka danna kawai. Za ku ga na turo muku application mai suna ZArchiver. Shi wannan ana amfani da shi ne wajen unzipping, ma'ana buɗe font ɗin da ka ɗauko. Kowane font yana zuwa ne on a zip format. So ba za ka iya adding nashi zuwa PixelLab ba sai ka yi unzipping nashi. Misali idan zan yi ɗauko, bari in yi downloading wannan Numberling Ordinary. Idan ina son in yi download wannan font ɗin, so abin da zan yi shine zan danna inda aka sa download. Ga, sorry, ga wani guri nan an rubuta download. Idan na danna, kai, sorry. Kun ga ya yi download, ya nuna min in yi open. To zan danna open. Kun ga na danna open. So idan ka yi installing ɗin ZArchiver, zai nuna ma shi a option. Sai ka shiga ZArchiver, za ka shiga just once. Kun ga ya sa mini achieve successful decompressed, ma'ana unzipping ɗin ya riga ya yi kenan. So yanzu kuma sai yanda za ka saka shi a cikin PixelLab naka. Bara mu koma PixelLab mu gani. So gashi yanzu mun shigo PixelLab. Idan kana da PixelLab, za ka ga fonts ɗin ba su da yawa. So yanzu da muka ɗauko font, idan kana son ka shigo da shi cikin PixelLab naka, za ka danna, bayan ka rubuta text ɗin, za ka danna shi, sannan sai ka shiga alaman A ɗin nan, sai ka shiga font inda aka rubuta font, gashi nan. So sai ka zo gurin my fonts, sai ka danna wannan alaman ta add ɗin nan. Kuna gani ko? Idan ka shi danna alaman, zai kawo ka nan, sai ka je download tunda a nan ka ajiye shi. So sai ka duba wani font ne ka ɗauko. Ga wanda muka yi downloading nan yanzu, Numberling ɗin nan, sai ka shiga. Kun ga wanda muka yi download, sai ka yi clicking haka. Bayan ka yi clicking, sai ka zo ƙasa ka danna add selected. Kun gani? So already ya shigo. Yanzu in kana son ka kamo shi, bari in rubuta. Kun gan shi nan. Wannan shine font ɗin da muka ɗauko yanzu ɗin nan. So haka ake downloading na font. Ina fatan kun fahimta. Thank you for watching.